Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 16. Bawan Allah Aban kuwa ya sha cizo da yakushi. An ɗau tsawon lokaci ana gyaran domin ƙafar ta yi tsami sosai. Wani magani mai kamar mai ya ba wa Aban ya ce a dinga shafa mata. Kuɗi masu yawa Aban ya ba wa tsohon kana suka fito daga soron gidan. Tana rungume a gefensa. Yana ƙoƙarin sa ta a mota daidai lokacin motar Alhaji Shettima da ya ba wa su Ƙwaro domin neman Abrar ta gifta. "Wait, wait mana, Ƙwaro, kamar ga yarinyar nan da oga ke nema fa," inji Manu. Ɓangaren Ammi kuwa gaba ɗaya ta sake lalacewa saboda damuwa, da abinci da ba ta iya ci. Komai ya gama fice mata a rai har da garin. Tana addu'a Allah ya ba ta sa'ar fita daga gidan, idan ta nemo 'yarta za ta koma ƙasarta, zai fiye mata. Tana a wannan tunanin ta ji ana buɗe ɗakin Alhaji, ta kuma san da ƙyar Alhaji Shettima ya dawo a wannan lokacin. Cikin ɗaga murya ta ce, "Waye nan? A buɗe ni don Allah." Cikin mamaki wanda ke ƙoƙarin buɗe ƙofar, Alhaji ya dakata, haɗi da nufar ƙofar ɗakin Ammi ya ce, "Matar Yallaɓai ce?" Cikin rawar murya Ammi ta ce, "I, ni ce, rufe ni ya yi a ɗaki, ba tare da ya sani ba." Mutumin bai kawo komai a ransa ba duk da ya yi mamaki, ya kuwa zare sakatar haɗi da buɗe ƙofar. Take Ammi ta ga mutumin ya bayyana, wanda zai yi shekaru 38. Cikin son daidaita yanayinta ta ce, "Na gode bawan Allah." "A'a, babu komai ranki ya daɗe. Dama saƙo ya aiko ni ɗauka, ya ce ya manta ta a ɗakinsa." "Ok, to je ka ɗaukar masa." Tana ganin fitarsa ta zari hijabi kana ta lallaɓa ta fito. Tana fitowa harabar gidan ta daidaita natsuwarta kana ta nufi bakin gate. Masu tsaron gidan na nan, duk da a tsorace take domin ba ta sani ba ko Alhajin ya sanar da su kada a bar ta ta fita. Tana dab da isa bakin gate ta ji maganar ɗaya daga cikinsu. Cak ta tsaya. Ji ya yi ya ce, "Hajiya, bari a kai ki a mota." Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye kana ta ce, "A'a, bar shi kawai, ina son miƙa ƙafata ne, ba nisa zan yi ba." Jinjina kai ya yi alamun gamsuwa kana ya koma bakin aikinsa. Cikin gudu-gudu sauri-sauri Ammi ke tafiya, yayin da take fatan kada ta haɗu da Alhaji. Sosai take sauri har ta yi nesa da unguwar Maraba ta faɗa unguwar Masaƙa, ba tare da ta sani ba. Hon take ta ji a bayanta, gaba ɗaya ta ruɗe ta ma kasa motsi, har motar ta buge ta. Cikin sauri mutanen motar suka fito da salati a bakinsa. Macen ce ta ɗago kanta tana faɗin, "Sannu." Cikin zaro ido haɗi da mugun mamaki ta ce, "Rahilat?" "Nadim, ƙanwata ce Rahilat. Ka taimaka min kada ta mutu." Cikin maɗaukakin mamaki shi ma Nadim ya kai kallonsa zuwa gare ta. Tabbas wannan Rahilat ce, duk da ta ƙara shekaru a kan da sai dai ta yi rama. Ta wani ɓangare kuwa ya ji daɗi da Allah ya ƙaddara saduwarsu, domin matarsa ba ta da damuwa kullum sai na tilan ƙanwarta da 'yarta. Cikin sauri suka saka ta a backseat kana ya ba wa motar wuta. Cikin motar ya kalli matarsa da ke kuka ya ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah za ta farfaɗo, ba wani bugewa mai yawa ta yi ba, don haka za mu kai ta gida mu kira dakta ya ba ta taimakon gaggawa." Jinjina kai ta yayin da hawaye ya ci gaba da zuba a idanuwanta. Bayan sun isa gidan, direct part ɗinsu suka yi da ita, yayin da Nadim ya kira family doctor ɗinsu. Cikin mintuna ƙalilan ya iso. Taimakon gaggawa ya ba ta kana ya ɗaura mata drip haɗi da ba su tabbacin normal za ta farka insha Allah. Godiya mai yawa suka yi masa kana ya fice. Da misalin ƙarfe 6n yamma Ammi ta farka. A hankali ta fara buɗe idanuwanta. Ganinta a wani haɗaɗɗen bedroom ya ɗan tsorata ta. A hankali komai ya shiga dawo mata har hatsarin da ta yi. Hawayen tausayin kansu ne ya zubo mata. Ita yanzu kowane hannu ta faɗa kuma? Tana cikin wannan tunanin ta ji an ce, "Sannu Rahilat, kin tashi, ya jikin?" Ware ido Ammi ta yi cikin sauri jin muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Murza idanuwanta ta yi domin tabbatar da abin da ta ji kuma ta gani. "Yaya Rahinat, ke ce nake gani ko gizo idanuwana ke yi min?" Ammi ta faɗa cikin muryar mamaki, murna haɗi da kuka. "Ni ce Rahilat ƙanwata. Ni ce nan a gabanki. Ga Yaya Nadim nan ma." "Yaya," Rahinat ta faɗa tana nuna Nadim da ke gefe yana kallon su, yayin da ƙwalla ta cika idanuwansa. "Yaya Nadim," Ammi ta kira shi sai kuma ta fashe da kuka tana runguma yayarta. Ita ma Yaya Rahinat kukan take, kukan murnar ganin tilon 'yar uwarta. Sun ɗau tsawon lokaci suna kuka.
Kana Nadim ya rarrashe su suka yi shiru. Yaya Rahinat na shirin yin magana suka ga an turo ƙofar. Wani magidancin mutum ne mai kama da Yaya Nadim da wata mata a gefensa, da alama matar wannan magidancin ne. Sai wani kyakkyawan saurayi Black Beauty daga bayansu. Sallama ɗauke a bakinsu. Bayan su Ammi sun amsa wannan magidancin ya ce, "Mun ji shigowarku tun da daɗewa Nadim, sai kuma ba mu ƙara jin motsinku ba shi ya sa muka leƙo mu ga ko lafiya." Yaya Alƙasim, yau dai Allah ya haɗa ni da ƙanwata Rahilat. Yaya Rahinat ta ce cikin murna. Babbar magana, matar magidancin nan ta faɗa. Ke ce mu zauna maganar babba ce, ta faɗa tana kallon Ammi. Ai kuwa dai Yaya Rahinat ta faɗa. Bayan sun zauna da gaisuwa da ya wakana a tsakaninsu Yaya Nadim ya yi gyaran murya, haɗi da cewa, da farko za mu so sanin meye ya kawo ki garin Abuja, ina kuma Sajid da Abrar? Amma kafin nan bari na gaya miki silar namu zuwan Abuja. Tuna baya. Wannan sunan shi Yaya Alƙasim yayana ne, wannan kuma matarsa ce Anty Ni'ima, wannan yaron su ne sunan shi Adam. Yayana ya kasance babban ɗan kasuwa a nan garin Abuja. Tun a Cameroon ya sha zuwa akan na dawo Najeriya amma na ƙi. A cewa na fi son zaman ƙasata. Bayan wasu shekaru ya sake dawowa akan na dawo Najeriya domin girma ya fara kama shi ga kuma companies ɗinsa na buƙatar wani da zai tsaya a madadinsa. Ga kuma ɗansa Adam na yin nashi aikin, so ba ya da lokacin kula da na mahaifinsa. Da taimakon yayarki dai na amince zan dawo. Ana ya gobe za mu tashi muka fara sauka Nijar domin yi miki sallama. Sai dai muna shigowa gate ɗin gidan muka haɗu da mahaifiyar Sajid wato surukarki. Take ta fara zagi haɗi da ci mana mutunci. Ba mu yi zuciya ba muka ba ta haƙuri, akan sallama muka zo yi miki. Amma matar nan ta ƙi barin mu shiga ita ba ta son dangin matsiyata suna shigowa gidanta. Ke ma kina dab da barin ɗanta da dai sauran maganganu marasa daɗi haka. Ganin haka ya sa muka ba ta namba akan ta baki idan kin kira mu za mu yi miki bayanin komai. Ta dai warci takarda ba mu dai sani ba ko ta baki. Cikin kuka Amma ta ce wallahi ba ta bani ba. Jinjina kai ya kana ya ci gaba. Haka dai muka nufo Najeriya cikin rashin jin daɗin ganin ki da ba mu yi ba. Nan muka ci gaba da rayuwarmu yayin da nake taimakawa yayana akan business ɗinsa. Amma kullum yayarki ba ta da damuwa sai taki. Bayan wasu shekaru muka sake komawa Nijar a tunaninmu zuwa wannan lokacin ta sauko. Sai dai abin mamaki, muna zuwa ta ƙi bari a buɗe mana gate haɗi da
Ai ba ku gidan. Ba ta san inda kuke ba, don haka mu daina zuwa muna takura mata da tsiyarmu. Haƙiƙa mun yi matuƙar jin ba daɗi haka muka dawo muka ci gaba da fawwala wa Allah komai, muna fatan wata rana mu haɗu. Ga shi kuma Allah ya haɗa mu a lokacin da ba mu yi zato ba. Wannan shi ne taƙaitaccen abin da ya faru bayan rabuwarmu, don haka muna jin ki. Yaya Nadim ya ƙarasa yana sakin ajiyar zuciya. Kuka da ya matuƙar taɓa dukkanin zuciyoyinsu Amma ta fashe da shi, yayin da ta ce ni na rasa ta yadda zan fara ba da labari bayan rabuwarmu, domin babu komai a ciki sai tarin nadama son zuciya irin tawa. A taƙaice ban san ta yaya za ku ɗauki labarin ba. Ammi ta faɗa tana jan majina. Haba Rahilat yaya za ki ce haka? Idan ba ki gaya mana ba ta yaya hankalinmu zai kwanta? Domin kafin motarmu ta buge ki ba kya cikin natsuwarki. Ki sani cewa babu ɗan adam da ya wuce kuskure a rayuwa. Don haka gaya mana kin ji ƙanwata, ta ƙarasa cikin lalama. Wani majinar Amma ta ƙara ja yayin da ta fara ba su labari. Tun daga mutuwar Sajid har izuwa korar da mahaifiyar Sajid ta yi musu.
Da zuwan su Cameroon.
Da zuwan su Najeriya, haɗuwarta da Alhaji Shettima har ma da aurensu. Kukanta ne ya ƙaru tuno ranar da Abrar ke sanar da ita cewa Alhaji Shettima ya keta mata haddi, amma ta ƙi amincewa. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta shiga ba su labarin komai da komai, babu abin da ta ɓoye musu har izuwa yau ɗin da ta kuɓuta a hannun Alhaji Shettima. Salati suka sanya a ɗakin gaba ɗaya, yayin da Yaya Rahinat ta shiga yi wa Ammi faɗa sosai kamar za ta kai mata bugu. Kuka Ammi take domin ta san ta cancanci fiye da haka. Yaya Alƙasim ne ya ce yi shiru haka Rahinat, faɗa ba ya gyara komai. A gaskiya kin tafka babban kuskure na rashin sauraron 'yarki. A lokuta da dama 'ya'yanmu kan zo mana da magana mai muhimmanci, maimakon mu nutsu mu saurare su da idon basira mu kuma yi bincike sai mu yi saɓanin hakan. Yanzu ba lokacin mayar da magana ba ne, lokaci ne da ya kamata mu san hanyar da za mu bi domin sanin halin da 'yarmu take a ciki. Bayan mun samo 'yarmu za mu maka Shettima a kotu Domin ya sake ki, domin ba mijin aure ba ne, kuma kotun ta bi wa Abrar haƙƙinta. Mu za mu tafi sai gobe in Allah ya kai mu, don haka ki huta, ki samu barci tunda ba kya jin daɗin jikinki. Yaya Alƙasim ya faɗa yana miƙewa, yayin da matarsa ta mara masa baya. Shi ma saurayin nan mai suna Adam ya miƙe ya bi iyayensa, cikin tausayawa halin da Ammu take a ciki. Kai fa Manu ka samu matsala. Ina wannan yarinyar da oga ke nema ina wannan? Sam ba sa kama, kawai ka ga mutum da matarsa ka ce ita ce. Da alama dai yau ka sha da yawa, in ji Ƙwaro. Kai da Allah kar ka raina min hankali. Akwai wanda ya kai ka shan giya? Ni yau kwalba ɗaya kawai na kwankwaɗa, kuma kar ka manta wannan yarinyar ni ne na sace ta daga ɗakin da take asibiti. Sosai na kalle ta domin bebin ta yi min dan dai kawai kayan oga ce shi ya sa na yi eya ne ka gane ai, na ɗaga mata ƙafa. Cikin faɗa shi ma Ƙwaro ya ce, to wallahi in dai mun ƙarasa wajen ba ita muka gani ba sai na karta maka akuyanci. Wani kallo Manu ya aika masa kana ya ce, i na ji mu je. Idan kuma ita ce wallahi ni oga zai ba wa tsoka mai yawa cikin share ɗinmu, balle ka ce za mu raba. Ɓalla murfin motar suka yi suka fito, sai dai sam ba alamun motar Aban a wajen. Ka gani ko? Kawai ka jaza mana asara da tuni mun huta da bulayin neman ta. Nan suka shiga zage-zagen junansu. A hankali ya riƙo hannunta bayan ya daidaita tsayuwar motarsa a parking lot. Ganin tana ɗingishi ya sa shi jin ba daɗi har zuciyarsa. Dole ƙafar ta yi zugi. A ce ƙafar ta gama tsami aka sake fama ta ai dole. A kan ma ya ga juriyarta. A hankali yake bi da ita har suka ƙarasa cikin main parlour. Dukkaninsu suna zaune a falon. Daddy na kallon news a TV, yayin da Amal da Hanan ke danne-danne a tsadaddiyar wayarsu. Momi kuwa shiru ta yi cikin tunanin sallamarsa ce ta katse musu abin da suka yi. Amsawa duk suka yi, yayin da Abrar ta ɓuya a bayansa. Abokina ina kuka je da safe haka? Ƙura mata ido ya kana ya sauke ajiyar zuciya haɗi da cewa, Dad ashe ta yi targaɗe da daɗewa ban lura ba, har ƙafar ta yi tsami, shi ne na kai ta wurin mai gyara. Ayya sannu Allah ya ƙara sauƙi. Amin Dad. Sanin cewa ba ta yarda da kowa ya sa Hanan ƙin tashi daga zaunen ta ce cikin tausayawa, sannu bestie Abrar Allah ya ba ki lafiya. Miƙewa Momi ta yi ta nufo su yayin da duk suka bi ta da kallon mamaki. Abrar kuwa cikin tsoro ta ƙara shigewa jikin Aban. Momi ba ta damu da yadda ta ga Abrar na gudunta ba. Ta kamo hannun Aban ta ce, Son na yarje mana aurenta, amma a kan dalili ɗaya tak. Matuƙar ta dawo hayyacinta, yanayin natsuwarta bai mun ba, to dolenka ka ƙara aure. Ka sani cewa babu wata uwa a duniya komai lalacewarta da za ta so ɗan cikinta ya auri macen da ba ta tare da mutuncinta. Amma na yarda da ƙaddara.